Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ina mata ina maza, ga sirri mai sauƙi, sirri mai sauƙi sosai gurin mallakar ƴaƴaye na kanas. ‘Yan mata ne gwarazan ‘yan mata, ‘yan mata ‘ya'yan kuma kanas. Kanas kuma an san ɗaya ne daga dangi na Iblis. To waɗannan ‘ya'yansa ne yadda za a mallake su, yadda ake aikinsu kuma a zo su zo su ce ma mutum ya aure su idan namiji ne, idan mace ce ma akwai sigar da suke magana da ita. To wannan dai sirri insha Allahu rabbi ana yin shi ne idan an samu izini daga ruhani, idan an samu izinin yin aikin, to ana shiga aikin a aiwatar. Idan mutum Allah ya ba shi dama ya yi wannan aiki, kanas yana da ‘ya'yaye mata da yawa, to amman dai an fi bayani akan biyar, wasu ma bakwai, wasu kuma uku, to ya danganta dai. Kuma su waɗannan ‘yan mataye na kanas, to suna zuwa ne zafafaffu ne, kun san yadda masu shaiɗanun nan yanzu suke da ƙarfi, musamman wurin yadda Turawa suke aiki da su da fararen fata. Su suna bayar da abubuwa masu ƙarfi kuma suna aiki na kamar abunda ake ganin ba zai yiwu ba ko mutum ba zai taɓa samu ba, su sa ya samu. Misali, mutum ne yake ta fafutuka ya zai yi ya samu miliyan 2, to ƙila a rayuwarshi bai taɓa ma riƙe miliyan 1 tashi ba, ko kuma ma ƙila bai taɓa riƙe 300,000 nashi ba, kuma ga shi yana son ya yi aiki. To sanin kanmu ne mun sani cewa shi aiki na ruhani ko na aljani ko na kuɗi yana da alaƙa da abunda ka taɓa riƙewa. Mafi yawa idan ruhani zai zo ya baka kuɗi ko sariƙul jinni ko kuma aiki ne na ismullahil azim, to da wahala baka taɓa riƙe miliyan 5 ba kace za ka yi aikin miliyan 50 kuɗin nan su sauka, ba za su sauka ba. To amman su banatu na kanas, to su a ce ƙarshen samun ka ₦20,000 ne, kuma kana son su aje ma miliyan 20, to za su aje ma. Sai dai suna da nasu sharuɗɗan, kowaccensu za ta zo ma a kyakkyawar siffa da kalarta, su zo su yi magana ita ‘yar ƙaramar cikinsu kuma ita ce ta fi haske ta ɓangaren mu, za a ce ita ruhaniya ce, sauran kuma gaskiya aljanu ne. To su kam suna zuwa ɗaya bayan ɗaya. Magana ta gaskiya, idan aka karɓi izini na ruhani, idan mace ce za ta yi aikin, to kaɗan daga ciki sai lokacin da ta gama al'ada. To ana gama al'ada sannan za su zo ce to ya batun soyayya ko ya batun aure. To ga masu neman ƙazamin kuɗi kenan, kuɗi wanda ba su san ma iyakarsu ba, ko kuma masu neman ƙazamin mulki ta yadda ba za a iya jefar da su ba a siyasa ko a wani mulki ko a wani masarauta. To sukan yin aiki da su ta wannan ɓangaren. Ga kuma mai fafutukar neman na abinci ko na neman abin rufin asiri, to shi ma akwai ta yadda ake ba shi dama ya ɗau aikin. Idan ya ɗau aikin, to ita wannan auta tasu ita ce za ta zo. Ya danganta, za a ga matayen kalar kowanne daban-daban, to ya danganta da abunda kake so da wacce za ta iya ɗauka ta yi ma. Suna da sharuɗɗa, amma kuma abunsu yana da ban sha'awa domin ba sa ɗora sharaɗi mai zafi, sai dai ɗaya daga cikinsu wacce ido ba mudu ba ma an ce ya san kima. To ita dai ga masu neman mahaukatan kuɗi ko wani mulki ko wani abu mai tsananin wahala, to Ita akwai sadakoki masu nauyi, masu nauyi, masu cin kuɗi da take sa mutum ya yi. To amman fa tana bayar da dukiya, sannan tana ba wa mutum dama ya zama wani mai izza, ko wanda ake tsoro, ko wanda idan ya ce to za a yi ne kawai ba tare da mutum ko da kana jin haushin mutum, to in ya sa ka abu za ka yi, sai dai daga baya ka koma kana jin haushin, amma fa sai ka yi abin da ya ce. Domin tana da ƙarfin iko, ko in ce suna da ƙarfin masarauta. To wannan kenan. Sannan kuma aikin su aiki ne mai sauƙi, aiki ne marar wahala, aiki ne wanda yakan tafiya da zamani. Za ka iya sauya shi, misali kana cikin aikin su ko kai yarjejeniya, to za ka ce musu fa kai ga abin da kake so, ga abin da kake so. To suka ce ga abin da suke so, ga abin da suke so, kana da damar ka ce a'a, kai ba za ka yi kaza ba, kaza za ka yi. To za ku daidaita, za ku daidaita kuma a tafi, sai dai in kai kai nauyin bakin faɗar abin da kake so ko kike so. Waɗannan ‘yan mataye suna abubuwa da dama, suna abu kamar harkar kuɗi ko harkar ma'adanai ko harkar lalura wacce aka sani ko wacce ba a sani ba ta cikin jiki. Sannan suna kama aljanu da baƙaƙen ruhohi da baƙar antaka, suna kama su su ɗaure su ko kuma su musu hukunci. Sannan sukan iya buɗe wa mutum ido su nuna mai abubuwa da dama ko su zo mai a mafarki su nuna mai, ‘yar autarsu kenan takan iya zuwa mutum a mafarki ta nuna mai cewa gashi gashi, amma su gaskiya matan sun fi zuwan ma mutum muraran. Sun fi zuwan ma mutum muraran, sai dai in mutum ne ya ce baya son su ringa zuwan mai a haka, to sai su yarjejeniya ga ta inda za su ringa zuwa ko ga alamun da za su ringa mai, sai su zo. To wannan dai kaɗan ne daga abubuwan da waɗannan ‘yan mata suke yi. Sannan kuma matafiya ne, gwaraza ne wanda za ka iya ɗaure ƙasa ko riƙe lokaci da shi ko tafiya a cikin lokaci da dai abubuwa ana iya yi da su sosai sosai. Suna abubuwa, suna ba da abubuwa da ya shafi tufafi, dukiya, mulki, abin da ya shafi masarufi kamar kayan masarufi ko amfanin gona ko kuma harkar kiwo, duk sukan shiga ciki a ƙara mata yawa ko a ƙara mata kaza dai da sauransu, yadda dai ya dace da buƙatar mai neman su. To sukan yi. Daman suna zuwa farko suna cewa buƙata 72, 72. To kai kwa bawan Allah ko ke baiwar Allah, buƙata 72 da me da me za ka roƙa da yawa? To ka ga sai wasu ma sai ka tashi buƙatar ma za ka tuno abin da za ka yi sannan a ma. Waɗannan ‘yan mata dai sirrinsu yana da daɗi. Da haka nake wa kowa fatan alkhairi kuma nake wa kowa sallama da fatan kowa zai kasance lafiya cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Ma'assalam.